To a wannan wajen bari ɗan yi wasu jawabai. Akwai wasu ɗan abubuwa da nake gani ana ta magana game da tunda Sheikh Aminu Daurawa ya yi wata gayyata zuwa ga 'yan fim ta musamman, wanda gayyatan an ta zama ƙorafe-ƙorafe. Wasu daga cikin 'yan fim ɗin sun je gayyatar, wasu ba su je ba. Wanda ba su je ba sun ƙorafa kan cewa wai an musu gayyatan wulakanci. Haka suka faɗa. Da haka dalilin da yasa ba su je ba kenan. Eh, tunda yana da alaka da malamin addini, shi malamin addini ba kowa ba ne. Ya haka in yayi gayyata sai an duba wace iri ce. Amma na tabbata da gwamna ne yayi gayyatan, za su faɗa haka? Ba za su faɗa ba. Da haka wasu suka je, wasu ba su je ba. An tattauna da wasu daga cikinsu, wanda ya bi tattauna ya gani. Saboda irin abubuwan da suke yadawa, ake yadawa ta harkan wa fina-finai da muka sha yin magana a kai. Haka ne, abinda muka sha yin magana ne a kai. Shekara nawa, shekara wajen 4 kenan baya muka yi ta rigima ƙasar nan kamar za ta balle a kan 'yan fina-finai. Kusan ba wanda bai zage mu ba. Kai har da ma masu addinin sun ce duk ba daidai muka yi ba. Kai har wani aka sa ya min raddi wai da sunan malamin addini. Sai gashi nan muna zaune kuma da rayuwarmu, duk abin da muke faɗa ba wanda bai bayyana ba, kuma ba wanda ba su tsabbaka shi a aikace ba. Fiye ma da abin da muke faɗa. Sun san mu, mun san su, faran sani. Ba sharrin da ba su a kulla mana ba, ba abin da ba a yi ba. Saboda kawai mun ce a gyara, ko ba haka muka faɗa ba? A gyara. Haka muka faɗa, muka ce a gyara. To sai gashi wayannan abubuwan da ke wakana, akwai wani wanda ya miƙe a wannan taron gaban Daurawa. Ya ce wallahi al'azim, mawaƙi ne, ana ce mishi Abdul Ahmad Amzaz ne ko wane ne, na manta sunansa. Abdallah Abdullahi something like Ahmad ne ko wane ne, ko na manta ne. Eh? Amdaz, yawa Amdaz. Ya miƙe wasu jawabai wanda ya kawo cikin jawaban nasa suke ce akwai abubuwa da 'yan fim yake fina-finai da ake yace wala hatta shi da yaransa da yake mawaƙi bai da yaransa su kalla ba. Wannan magana yake yi da kansa, mawaƙi ne. Ya kawo wasu maganganu wanda ɗabi'u ne, bai fa kira sunan kowa ba, gaskiya ya faɗa, wanda wannan masana'ar take tattare da shi, wannan masana'antar ana amfani da ita ƙarƙashinta a cimma wasu burace-burace ta turawan yamma. Wai amma ka san an ce wai idan kai magana, wai duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Sannan idan na yi magana wani ya tsargu, to ya nuna cewa wanda ya tsargun nan yana cikinsu. Akwai kawalai. Eh, mun faɗa mun ce harkar nan tana ƙarfafa harkar daudu, wanda kawalci, harkar daudu da kawalci. In na ce harkar daudu, abin da nake nufi harkar luwadi. In fito maka da shi fili. Harkar maɗugo, duk yanzu harkar nan tana ƙarfafawa. Harkan kawalci, in an ce kawalci shine masu zuwa su nemo ma wasu 'yan siyasa ko 'yan kasuwa mata da za su riƙa amfani da su ta hanyar fim ɗin. Wasunsu da yawa ta wannan hanyar suka kuɗi. An bai ji abin da kyau? Dan ke kawai da zaki je ki kai, akwai wanda muna jin labarin cewa kai kawai da ke da zaki je ki kai wacce za a yi lalata da ita, kuɗin ki kawai ₦500,000. Da aka lokaci guda sai su yi kuɗi. Ta wannan harka aka yi promoting ɗin dabanci. Ka gaya min duk abin da na faɗa wanda babu shi a ciki. Akwai ko babu? Da akwai dabanci. Ta wannan harka aka yi promoting ɗin ƙwaya, akwai ko babu? Ta wannan harka aka yi promoting ɗin rena iyaye, akwai ko babu? Har fim aka yi mai suna Mai Kunnen Ƙashi, akwai ko babu? Mai Kunnen Ƙashi fim ne aka yi suna wai Mai Kunnen Ƙashi, shine an koya mutane rena iyaye. Ai mun taɓa haɗuwa da wanda ya fim ɗin nan, mun taɓa haɗuwa da shi. Aka yi mashi wannan abubuwan da kuke za ku yi ma Allah jawabi. Eh, nace za ku yi wa Allah jawabi. Ai kun san mu, mun san ku. Eh, to me zai ce? Ai ya san gaskiya nake faɗa. Amma tare da cewa akwai wani ɓangarorin kuma akwai alkhairai nasu. Yes.
Amma me yasa muka fi yawan faɗan sharrin? Saboda sharrin ya yawaita, kuma su da muke faɗan sharrin ba wai muna magana ƙi ba ne, ba ƙiyayya ba ne muke. Wasu su mun haɗu da su suke ce min cewa in wasu abubuwan sun faru, dan Allah mu riƙa kiran su muna musu nasiha, ba sai mun zo wajen karatu mun kafe hotunan su ba. Ya ce to a ina zan same ku? Ko kuwa ina zan same ku? Nan wata a ƙasan nan, nan muka zo ƙasan nan muka zo, wata mata ta yi wata ana ce mata Rahama Sadau, ta yi wani irin abin da ta jawo manzan Allah zagi. A ƙasan nan aka yi wannan, aka zagi manzan Allah, shiga ne ta yi malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai wani kahire arne, bakin arne, sai kwame a ƙasa, sai ya ce mata wannan shigan da kika yi, inda Muhammad ko Muhammad ya da duniya sai ya kyasa. Kafin ka ce me, sai aka fara screenshot na wannan comment nan, sai ya ja mata ruddugu da kanta ta fito ta zo tana kuka irin kukan da suke ta ƙarya a cikin fim, cewa ita ta tuba a yafe mata, saboda wannan abin ya so ya yi damejin ta gaba ɗaya. In ba din mu Allah da taimakon Allah da mu da muka fito ba muke magana muka ce tunda ta ce ta tuba, jama'a ku bar abin nan haka, da ta tafi kenan. An fahimci abin da kyau? Wallahi da ta tafi kenan. Lokacin nan nasiha nan da na yi da ta ji daɗin shi, sai ta ɗauka ta saka a shafinta. Ne ta kuma ƙoƙarin in neme ta in mata nasiha ta gaskiya ni da ita, ya gagara. Amma yanzu wannan abin da aka yi mata, aka zagi manza Allah aka yi, ta daina? Sai ma abin da ya ƙara gaba, sai abin da ya ƙara gaba. Eh, akwai wanda ya kira ni ɗazu, ɗaya daga cikin mutane ne, wasu mawaƙa, ɗaya daga cikin mawaƙa ne da ya tuba ya bar waƙa, wanda shi ma yana mai yan fim ɗin raddi. Ya kira ni ɗazu yake cewa to me zan faɗa game da alkhairan da wasu yan fim ɗin suka yi? Na ce ya halatta a faɗa alherin su? Eh, na ce ya halatta, amma ba za mu rufe ido akan sharrin su ba. Kun bayyana abin da kyau? Ya halatta a faɗa alkhairin su, amma ba za mu rufe ido ba akan sharrin su. Suna alkhairai, yes, muna jin wasu alkhairai nasu, amma me mu sharrin nasu ya fi yawa. Yanzu kama Alinu da ake magana, Alinu ne ko Alinu, yanzu akwai guraren da nake jin labarin cewa in ka je baka da lafiya magani kyauta ne, aljihun shi ake cire kuɗin. Eh, akwai wata, ni ba zan faɗi sunansu ba saboda ka gane kar wani ya ce yana da alaƙa da su, ba ma zan faɗa ba. Akwai wanda daga cikinsu mawaƙiya ce, akwai marayu da take ɗaukan nauyinsu sun kai wajen guda 50 da harkan fim da suke da sauransu, da kuma masallatai da kike zuwa take kai gudunmawa, wanda wasu ma masu addinin ba sa iya yi. Ba nan nake gaya muku cewa an zo ana neman taimakon lasfika da masallaci ba a wani guri, aka kasa haɗa kuɗin, wani mawaƙi ya zo su yi lasfika na masallaci, sai mutanen masallaci suka ce kar a amsa, sai aka ce to ku ina naku? Ko ba haka ba? Wallahi abubuwan kun gane, mu muna sane da alkhairan da suke yi, amma muna gaya musu sharrin da suke yi don su takaita shi. Ba ko muna musu hisabi kan cewa alheran da suke Allah baya karɓa ne, wanda tsakaninsu ne da wa Allah yake gaya min cewa wai inda zan yadda in na lamince mashi, to akwai kuɗaɗe da take warewa ta miliyoyin kuɗi. Ɗaya daga cikin, ba zan faɗi sunanta ba, in san samu ne zai sa sunan da awana a ciki, ni ma idan an tashi turo wannan miliyoyin kuɗin a riƙa tura mu. Nace in dai kuɗin yan fim ne bana so. Ya ce haba malam, nace wallahi ban so sisi, ban so a ciki. In dai da irin wannan harkar suke samun wannan kuɗaɗen, to ka gaya mata bana so. Abin da na gaya mishi kenan ɗazun nan waya da muke da shi kenan. Nace eh, ya halatta, kuma mun zo jajar karatu za mu iya faɗa alkhairansu. Yanzu ko Rara ɗin nan da yake ta tada ƙura a ƙasar nan, ai kaga dai lala da Rara yana ɗaya daga cikin malalata cikin mawaka, yana ɗaya daga cikin malalata wanda shi harkar waƙarsa kawai ita da ita yake cin abinci, shine cin mutuncin mutane. To amma idan ka je ka ji labarin abin da yake yi na ɗaukan nauyin mutane, talakawa, waye waye, wanda bata bayyana ba, suna da yawa a lalacin.
Shi yasa muke faɗa cewa masu alkhairi, masu kuɗi, ku riƙa yin alheri, kar mutanen banza su zo su wa har ma a fara tunanin aikin banzansa abu ne mai kyau. Ba haka bane? A fara tunanin abu ne mai kyau. Duk wanda ya aikin alheri ba ne kama ba Allah kamawa. Sai mu ce maka Allah ya saka maka da alheri, ka ji lahira kuma ka ji Allah ya ma hisabi. Shi wannan mutumin da ya miƙe gaban Daurawa yana jawabi, sai gashi wa'innan mutanen sun fito suna cewa za su kai shi kotu. Wai ka ji, wai sai ya fito da mutanen da yake zargi ɗin nan. Kai bai kira suna ba, amma wai sun kai shi kotu. Kenan ku da kuka kai shi kotun, to mun gane ku, kun haska kanku mun gan ku. Yawwa, kun haska kanku mun gan ku, kuma za mu yi maganin ku da kuma ikon Allah. Kuma da suka tashi ɗaukar lauya da za su je su maka shi a kotu bayan maganganun da ya yi a kansu. Kuma kar ku manta fa, wannan fa wa shahida shahidun ne me min ahliha. Sai ya fito, sai suka ce, sai suka je suka ɗauko yi lauya. Daga cikin lauyoyin biyu kafirai ne, biyu kafirai ne. Sai shi ɗazun nan ina da ko a karatu, sai na ga rubutunsa, shi wannan ɗin Abdullahi mawaƙin nan, sai ce abin da ya bani mamaki cikin kai ƙaran shi da suka yi, abin da ya bashi mamaki shine da suka tashi ɗauko lauya, sai suka ɗauko wanda bai san darajar duka biyun ba, dan duk musulmai ne. Ya ce ba san darajar ka ba, yana ƙina yana ƙin ka, maƙiyina ne saboda addini na, maƙiyinka ne saboda addininka. Abin da ya faɗa musu kenan, abin da ya faɗa musu kenan. To saboda haka waɗanda suka kai ƙaran nan, to an yi walƙiya mun gan ku. Kuma wannan sako ne zuwa gare su gaba ɗaya. Muna fatan wanda Allah ta'ala ya sanya zama a harkar fim jarabawa ce gare shi, to Allah ya bashi sana'a da tafi wannan alkhairi, ya tuba ya bata. Mu nan fa in kaga ana promoting ɗan abu a fina-finai, daga harkar daba sai soyayya. Duk wani abin da zai amfane mu ba sa son shi. Duk wani abin da zai amfane mu ba sa son shi. Daga harkar soyayya sai harkar daba. Mu mun san cewa wayannan mutanen ba din malaman da Allah ya azurta arewa da ita ba, to wallahi Allah kashin mu ya bushe a arewa da iskancin su. Amma mu mun san cewa wallahi suna son yin wani iskancin da baɗalar da za su fito da shi nan a cikin fina-finansu. Amma wallahi taimakon Allah da suka san cewa malaman da suke arewacin Najeriya a tsaye suke, kuma sun san duk wanda muka sa shi a gaba sai mun ga bayansa da ikon Allah. Yanzu haka ina da wani fim a cikin waya, a cikin laptop ɗina. Na taɓa yin magana ita akan ta shekara ɗaya da wani abu, wanda a cikin fim ɗin sai suka yi jawabi, suka yi fim ɗin wanda yake promoting ɗin maɗugo da luwaɗi. Ina da ita har yanzu, na yi magana a kanta. Fim ɗin kuma kala biyu ne, dukkansu ina da su. Na aje su ne saboda ya zama evidence. In wani ya fito ya karyata, sai in danna masa ya gani. Har ma wanda ya je yi wannan fim ɗin ya fito ya ce shi ba zai apologizing game da wannan fim ɗin da ya fitar ba, da haka yana kan bakansa, kuma musulmi ne. Wallahi wallahi ma ɗugo ake talla a cikin fim ɗin da zinace zinace, kuma Hausawa ne. Na yi magana kan abin shekara ɗaya da wuce,